Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da wannan lokaci. A insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana wata hanya mafi sauƙi da zaka ba wa mutane mamaki sosai ko kuma ka ba wa abokananka mamaki fiye da yadda ba sa tunani. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana wata hanya da za mu iya rufe wayanmu da time ɗin wayanmu. Wato za mu iya rufe wayanmu da time, za a iya buɗe ta kenan. Sannan kuma duk wanda ya kalla lokacin da ka buɗe, idan har ya gota wasu 'yan mintuna ta sake shiga ko kuma ya fita ya koma cikin inda ya shigan aka buɗe masa, to bare ya ƙara shiga ba. So domin kasancewa da wannan abu, sai ku biyo ni domin ku kalle wa idonku. Amma kada ku manta ku danna wannan bidiyo alamar subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Sannan kuma kada ku manta da yin liking, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Mu je a fara bidiyon. A 'yan uwa, kamar da na yi muku bayani, insha Allah za mu je nuna muku wannan abun. Zan ajiye muku kuma link ɗin wannan application ɗin a description ba tare da na ɓata muku lokaci ba. Mutane da dama suna cewa ba su san description ba. Idan ka shigo bidiyon, idan ka shigo YouTube kamar haka, kamar da kuke gani, idan ka shigo YouTube ɗinka kamar haka, mutane da dama suna cewa wai su ba su kalla description ba, ba su kalli description ba, ko kuma ba su san menene description ba. So a yau zan nuna mana menene description. Misali, kana kallon bidiyon mutum, bari ya ɗan buɗe. Bari ya ɗan buɗe because mutane da dama suna cewa ba su san me description ba. So idan ka shigo kana kallon bidiyon mutum kamar haka, so ga nan inda aka rubuta sunan kan bidiyon, zaka sunan bidiyon da aka rubuta gashi nan nan, so zaka taɓa kanshi kamar haka. Idan ka taɓa kanshi kamar haka, za ku ga inda aka rubuta ga link ɗin. So wannan link ɗin idan ka bi shine zai kai ka inda zaka je ka ɗauko application ɗin, wato ko a Play Store ko kuma a website. So insha Allahu wannan hanya ne da zaka ɗauko abu. So kada ku manta, a sunan kan sunan wato bidiyon da kake kallo, kan sunansa zaka taɓa, ko kuma ga nan wani alaman arrow, ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka fiska kamar haka. Zaka kalla ga nan link ɗin, ga kuma sauran bayanai a ƙasa da sauran wasu batu. So idan ka biyo mu, insha Allahu za ka kalla yadda za a yi wannan abu. So mu je mu cikin bidiyon. A 'yan uwa, kamar da kuke gani, ga nan application ɗin daga ƙasa, Ultra Lock. So zan ajiye maka link ɗinsa a description kamar yadda na nuna muku. Yawwa, idan ka buɗe application ɗin kamar da kuke gani, daga farko zai nuna maka fiska kamar haka. Idan ya nuna maka fiska kamar haka, ku kula cewar ku duba ku kalla abin da zan saka da kyau. Zan yi misali ne da 2222 guda huɗu. So idan na yi misali da 22 guda huɗu, ga alamar nan zan danna, na danna alamar nan, so zan sake yin confirming. So zan danna good. So idan na danna good ɗin nan da kuke gani, so abu na farko da zan fara yi daga nan, so zan ba application ɗin permission, amma za mu je mu gurin da zan ba shi permission. Abu na farko, kamar da kuke gani daga nan 'yan uwa, zan taɓa layuka guda ukun nan. So idan na taɓa su guda uku, zan taɓa wato settings. Idan na taɓa settings, kamar da kuke gani, ga nan inda aka rubuta lock typing. So zan danna shi kamar haka. Idan na danna shi kamar haka, so kamar da kuke gani, ga nan inda aka rubuta a pin beta, ga nan kuma hour and time, hour and minute pin, ga su nan date and month. So ya danganta dai da duka wani abun da kake so ka saka. So amma mafi sauƙin, kana so ka ba abokinka mamaki ko kuma ka karɓi wayan abokinka ka saka masa, kana so ka bashi mamaki, so zaka shiga wannan na uku. Idan ka shiga na ukun nan, so shikenan, komai abin da kake so ka yi a wannan application ɗin ya riga ya yiwu. Sai kuma wasu 'yan saite-saite idan har kana da buƙatan da zaka tsaya kai. So ba wannan muka shigo mu nuna ba. So za mu yi baya. So idan muka zo mu yanzu, za mu nemo wani application ɗin da za mu ba shi dama a kan wayanmu, wato ma'ana mu rufe shi. A dukkan wani application da kake buƙata za ka iya rufewa. A yanzu misali mu ɗauka nan gurin kira, wato phone, za mu rufe shi. So kun ga kamar da kuke gani mun rufe shi. So idan mun rufe shi, kasancewar za ka ba shi permission, amma sai idan ka ɗauko shi a farko za ka ba shi permission. Kasancewar ni na ɗauko shi a yanzu. So kamar da kuke gani, na riga na rufe wannan phone ɗin. So za mu fita back. So kamar da kuke gani, dama can a baya na saka 222 shine code ɗina. Kamar da kuke gani, wannan 222 ɗin da na saka, za mu gwada shi ku gani.
2222. So kamar da kuke gani wurin pin number, so kamar da kuke gani ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma in kun duba daga nan sama, za ku kalla ƙarfe 9 da minti 7. Yanzu misali mu saka 0907. So kamar da kuke gani ya riga ya buɗe. So ko da ka fita ka dawo, ko da kuma time ya canja, yanzu kamar da kuke gani time ya canja ya koma da minti 8. So bari mu sake sakawa da kamar da muka saka wancan 0907. Kun gani ba zai yi ba na ɗazu saboda time ya canja. So bari mu saka 0908 kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu time ya canja kuma ya riga ya buɗe mini. So ta haka zaka burge abokananka, kuma ta haka zaka ƙara sawa wayanka tsaro fiye da yadda mutane ba sa tunani. Wannan ina ga zai matuƙar burge ku. Inda ne kuskure kuma ku gafarce ni. So yan uwa, kada ku manta ku yi mana sharing ɗin bidiyon nan a group group da kuke da shi da kuma sauran sassa, yanda yan uwa da abokan arziki za su kalla su amfana. Na gode.